Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu yi nazari game da wasu bidiyo guda biyu waɗanda ga dukkan alamu a yau sun yi tashe, musamman bidiyo na biyun, wanda duka waɗannan bidiyo suna da alaƙa da malamai da kuma jahilai, domin haka ya kamata a kira waɗannan bidiyoyi. Bidiyo na farko wani sauti ne da wani matashin malami ya kunna, wato yadda wani ya aika saƙon zagi zuwa ga wani malami tare da yin alkawarin zai zina da mahaifiyarsa tana raye ko a mace, yarinya ce ko tsohuwa. Duk da haka fa wannan mutumin yana jingina kansa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cewar malam, yana mai fashin baki akan maganarsa game da fito da fuskoki na jahilci da ke tattare da maganar. Yayin da bidiyo na biyu da za mu tattauna a kai shine wato wani sako na ɗan fina-finan Hausa wanda shi ma magana wacce take ita ma magana ce ba ta masu ilimi ba, cewa shi yana da alaka da shi ɗan Tijaniya ne tantagarya, ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa da 'yan izala ko 'yan haƙiƙa. Wannan maganar duk wanda ya san mecece ɗariƙa san magana ce ta nisa daga bakin wanda yake da ilimi. Ala ayi halin, za mu tsokaci akan wannan bidiyon mu ga menene fa'idar yin wannan magana da shi wancan ɗan fim yayi, sannan menene ya ɗauke shi yayi waɗannan maganganun. Waɗannan su ne bidiyo guda biyu da za mu tattauna a kansu ba tare ɓata lokaci ba. Bari mu fara da bidiyo na farko, bayan mun yi tsokaci a kansa sai mu tafi kan bidiyo na biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku saurari saƙon cin mutunci da wani yaro ya tura a wani malami, wai dan kaɗai malamin ya faɗi gaskiya wa manya. Wato shi a wurin shi ba a faɗan gaskiya wa manya. Ku saurara jama'a.
Ba akan komai za mu tattauna ba, shine akan taɓa manya da kake yi, kamar misali dattijai haka da kake taɓa su. To ni da a ce yau Allah zai sa in ga mahaifiyarka, wallahi sai na yi zina da ita, duk da ta tsufa, ko a mace take ko a raye take, wallahi sai na yi zina da ita, wallahi sai na yi zina da ita. Ka ji na ce ma wallahi, wallahi sai na yi zina da ita. Ban taɓa aikata ba, amma sai na yi zina da ita. Sai ka tabbatar da cewar hakan da kake ɓata wa'insu, ka tabbatar da cewar gashi abin da ake faɗa ya dawo kanka. Ai a rayuwa bari ka ji in gaya ma, jahilci, jahilci da dakikanci kake yi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da cewar idan muka ga mutane suna aikata alkaba'is.
Yanzu jama'a, dan Allah ku duba wannan daƙiƙin, har yana iya hujja da manzon Allah. Abun kunya ne ma na aji annabi yana fita a bakin shi jama'a.
Suna aikata abin da ba daidai ba, ka fito ka dinga bayyanawa. Nasiha ake a tsanaki, a tsanaki, amma saboda yake jahili ne kai, jahili ne kai daƙiƙi wanda baka san abin da kake ba.
Yanzu abin mamaki jama'a, ku duba, kuma yana cewa malamin wai shi jahili ne. Ni tura mun aka yi ƙwarai da gaske, kada wani tunanin ani ne aka faɗi, gaskiya ba ni ba ne, tura mun aka yi. To yana faɗa malamin wai shi jahili, kuma yanzu shine mai ilimi kenan. Wato jama'a, wannan yana nuna muku wani abu, wato shine mai ilimi abu na farko, sannan kuma na biyu yana nuna maka shi mutumin manzan Allah ne, kuma ka ji abin da ya ce zai yi. Subhanallah.
Daƙiƙi dabba, wallahi wallahi da zan ga mahaifiyarka sai na yi zina da ita. Ba ruwana da ta tsufa ko bata tsufa ba, wallahi sai na yi zina da ita. Kuma ka sani a nan garin Makka nake, a garin Makka nake, kuma Allah ya so ya yadda duk daren Alhamis ɗin Juma'a sai na je na dafa harami na sa Allah ya wulaƙanta ka. Wallahi wallahi, banza jahili daƙiƙi.
To jama'a, kun ji wannan irin mutumin wai zai kai malamin zai je ya faɗa ma Allah a harami cewa Allah ya wulaƙanta sa. Ku duba fa, wannan ne zai je ya gaya ma Allah. To jama'a, wannan shine da'awa a Najeriya. Kamar yadda na faɗi, wani malami aka turawa. Da'awa a Najeriya kenan. Ina wanda suke wajen Najeriya, kun ji halin 'yan Najeriya. Wannan ɗan Najeriya ne turo wa malamin Najeriya, shi wannan ɗin yana Saudiya, malamin Najeriya kuma da ya wa'azin yana nan Najeriya. Shi na yi turo masa wannan saƙon. Da'awa a Najeriya kenan. Da'awa a Najeriya ta sha bamban da da'awa a ko'ina a duniya jama'a. Na sa wannan ne duk duniya ta ji irin halin 'yan Najeriya idan ka gaya musu gaskiya. Idan ka karanta aya, ko da haka annabi ya fassara ayan sai ka karanta, a Najeriya haka kawai za a samu wani sai ce ƙarya ne.
Najeriya kenan, Najeriya kenan. Don haka yadda ake da'awa a Saudiya, jama'a, ya sha bamban da Najeriya. A Saudiya ba kawai zaka karanta hadisi ne ka ce ga abin da Annabi ya faɗi, shikenan sai su ce sadaqallahu azim, Allah mai girma yayi gaskiya. Eh, Saudiya kenan. Ka ja aya ka karanta a ce haka ne, iyakarta kenan. Amma Najeriya, ka ja aya ka zauna lafiya? Ina. So don haka mutane su kiyaye, idan sun ga waɗansu masu da'awa suna ɗaukan zafi, ko kuma kuna ƙasan ku ba wannan hayaniyar da sauransu ko, wallahi ku dinga uzuri wa malaman Najeriya. Allah madaukakin sarki.
To Allah muku rahama, haƙiƙa wannan musiba ce ba ƙarama ba. Wani irin zamani ne Allah subhanahu wataala ya kawo mu a yanzu da kusan ka kira shi da ƙarshe, kana iya kiransa da suna wato ƙarshen zamani ko zamanin da ya tsinci kansa a cikin alamomin tashin alkiyama. Dukan wata alama da manzon Allah ya faɗa za ta faru ƙarshen duniya tana faruwa a wannan zamanin. Wani lokacin nakan yi wata magana in ce da yawa daga cikin alamun tashin alkiyama kai ka ce daga Najeriya za su fara, domin mafi yawa daga Najeriya ake jin abubuwan da annabi yake faɗi za su fara ƙarshen zamani suna faruwa. Na'am, akan ji su a wasu ƙasashen, amma dai na Najeriya sun yi muni sun kuma yawaita, kai ka ce alamun tashin alkiyama daga Najeriya ne za su fara. Kowace ƙasa idan ka je za ka samu suna amfani da social media. Suna amfani da social media da yawa, za ka tarar wajen yin abubuwa da za su amfane su, hatta abin da suke na shiririta ɗin za ga akwai manufa galibi. Saɓanin mutanenmu da za ga shiririta ce zalla. Yanzu wanda ya faɗi wannan maganar, mecece manufa a cikin wannan magana, sannan wani amfani magana za ta yi masa? Ko da a ce wani malami ya taɓa wani naka ko wani makusancinka daga cikin 'yan siyasa, domin cayi manya in baka daina taɓa manya masu shekaru ba. Ko da a ce wannan wanda ya taɓa ɗin malami ne, ma'ana ɗan uwansa ta fuskar ilimi, ko bai kai shi ba ta fuskar shekaru, kai a ilimin ma wataƙila bai kai shi ba. To bai kamata ba yayin da kake so ka magance wannan matsala ka bi ta irin wannan salon da babu abin da haka zai haifar sai sharri. Na ɗaya dai ya janyo maka fushin Allah, ya janyo maka fusata Allah da saɓawa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen yin ikirari zaka aikata abin da Allah ya tsinewa masu aikatawa, shine bayyana alfasha. Kana ikirari zaka aikata alfasha. Kaga mai hankali ba zai wannan magana ba. Abin da mai hankali zai iya yi shine iya abin da zai koda an fusata shi zai faɗa wani magana irin wannan, to wataƙila ya faɗi wasu kalamai masu kaushi wanda za su taɓa zuciyar shi wannan malami. Kai iya rashin kunya ma da mutum zai shine a ji yayi zagi. To amma shi wannan duk da abin da ya shi ma ka iya cewa zagi ne, to amma zagi ne kusan yake nufin zai aikace, kamar fassara ma'anar zagi yayi, ya fito da abin fili ƙarara, zai yi zina da mahaifiyar shi wannan malami. Amma in ban da haka ai a shar ma kusan abin da ake faɗi kenan, zan yi kaza da kaza da kaza. Duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne na marasa daraja, marasa kima. To an shiga wani zamani a yanzu wai wanda bai raɓi ilimi ba, duk abin da ya shafi hurumin malamai sai ga ya sa baki. Wannan kuma ya nuna maka ci bayan da muka samu wanda har abadan abada babu dawowa zuwa ga ci gaba matuƙar ba mu gyara halayenmu ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka ina nasiha ga shi mai wannan magana ya janye kalamansa, ya kuma ba wa malamin da yawa wannan sauti haƙuri, ya kiyayi irin waɗannan kalamai. Allah Ubangiji ka tsare mana harsunan mu, domin da yawa daga cikin abubuwan da suke janyo mutane shiga wuta harshe ne. Maza Allah ya ce akwai abin da yake kifar da mutane akan fuskokinsu su je da fuska ko da hanci a wutar jahannama, irin abin da harsunan suke girba. Allah ya kyauta. Bari mu tafi kan bidiyo na biyu wanda a cikinsa aka ji ɗan fina-finan Hausa wanda ya maganin da ba su da wani amfani, ma'anarsa kawai shine tada hatsaniya da hargitsi da ƙoƙarin jefa ƙiyayya a tsakanin al'ummar musulmai.
Ni Tijjani Faraga ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da 'yan Izala da Wahabiyawa da kuma Salafawa ko kuma 'yan haƙiƙa. Ni ba Tijjani ne, ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ɗan faira Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma ni ban taɓa postin wani abu daban ba in ba abin da ya shafi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ɗariƙar Shehu Tijjani, ko akan faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka duk mai amfani da manhajata ta TikTok to ya daina posting duk wani abu da bani da alaƙa da shi. In ba haka ba, wallahi tallahi ba zan yafe mishi ba, kuma Allah sai ya bi min kadina. Don haka a kiyaye. Na gode ƙwarai da gaske.
Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron waɗannan kalamai na wannan ɗan fim, ga saƙo nan ku isar masa da sauti na, saƙo ne zuwa gare shi.
Haka zalika sako ne zuwa ga dukkan wani ɗan ɗariƙa, sawa'un ya ji daɗin maganar ko bai ji daɗin ta ba, da dukkan wani ɗan izala ya ji daɗin wannan magana ko bai ji daɗin ta ba. Da farko abin tambaya ga shi wannan ɗan fim, shin waɗannan kalamai da ya yi wani matsayi zai samu a cikin ɗariƙar Tijjaniya saboda ya furta su? Sannan wani irin alfahari ɗariƙar Tijjaniya za ta yi da shi daga yau da ya shelanta cewa shi fa ɗan Tijjaniya ne? A zato na ɗariƙar Tijjaniya ba za ta taɓa yin alfahari da wani mutum ba ɗan shaye-shaye ko wani ɗan fina-finai ko wani mazinaci fasiki ko wani ɓarawo ko wani ɗan caca ko wani ɗan fashi da makami ko wani ɗan bindiga ko wani ɗan garkuwa. A iya zato na 'yan ɗariƙar Tijjaniya za su yi alfahari ne da wani mutum mai yawan zikiri ko wani mai yawan ilimi, da shi za su yi alfahari. Misali, 'yan ɗariƙar Tijjaniya za su yi alfahari da mutumin da aka san shi da yawan ibada, ba ma a san wace ƙungiya yake sai ce ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan Tijjaniya ne. 'Yan Tijjaniya za su yi alfahari da wannan su ce dama hanyar mu kenan, mu abin da aka san mu da shi hailala ce, sai ɗan salatin annabi ɗan istighfar shine abin da muke galibi, haka zaka ji suna faɗi. To kaga da irin wannan za su yi alfahari. Amma mutumin da aka ga yana rawan nanaye da shekaru da komai, yana mu'amala da 'yan mata a cikin fina-finan Hausa, wanda 'yan fina-finan Hausa suna cikin mafi ƙasƙancin bayi waɗanda suke yaɗa sharri da fasadi a ban ƙasa, waɗanda suke raba mutane da karanta Alkur'ani da sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙirƙirar abubuwa masu shagaltarwa waɗanda za su cirewa mutum san Alkur'ani da sauraron malaman addini. Ba su tsaya iya nan ba, sai da suka haɗa da yaƙi da malaman addini game da sukansu da ɓatanci ga malamai. Ta za a yi wanda ya shahara wajen ɓata tarbiyya da yaɗa sharri a duniya da sunan fina-finai, ɗariƙar Tijjaniya wacce suke ikirarin sun gina ta akan zikiri da hailala da salatin annabi za su yi alfahari da shi? Har fa cewa suke ko sigari in kana shawa ba za ka shiga ɗariƙar Tijjaniya ba. To kaga ba yanda za a yi, matuƙar ba cewa kai ka fito ka shelanta cewa ka fita daga fina-finai, ka tuba daga harkokin shagala, za ka koma ɗariƙar Tijjaniya ba, to ba za su yi alfahari da kai ba. Za su yi alfahari da kai ne a makami biyu kawai kamar yadda na ambata. Makami na farko, inda kai wani mutumin kirki ne wanda yake da ibada, yake da wata sifa ta kamala, yake yin wani abu na addini amma ba a gano aƙidarsa ba, ƙarshe ya fito shelanta kansa a matsayin dama tun shi ɗan Tijjaniya ne, sai su yi alfahari da kai su ce dama haka tafiyar mu take, dama mun san wane namu ne, mun san inda aka je aka zo wane namu ne, buri ya kama da mutum. Mukami na biyu, za su iya alfahari da kai ne idan da can ɗin kana ɗan sharholiyarka ko ma me kake aikatawa, sai ka fito ka ce ka tuba, ko kuma a da kai arne ne sai ka fito ka ce ka musulunta. Bayan ka ce ka musulunta sai ka ce to ni ina musulunta ma Tijjaniya zan, sai alfahari da su ce to kaga ya ga wasu abubuwa masu kyau ne a tafiyar mu. Amma yayin da kake ɗan sharholiya, ɗan sheki aya, ɗan fina-finai, 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba za su yi alfahari a ce nasu ne yake haka ba, domin ba abin da suke ikirarin suna koyarwa ba kenan. Da haka wannan abin da kai ba yaban ɗan Tijjaniya kai ba, ba musu wuka kai. Amma 'yan izala da kace baka da alaka da su ko a daina ɗora abubuwansu a shafin ka, yau ai gata kai musu, domin wannan ɗaga darajar su kai ka nuna cewa ba irin tarbiyyar da kake da ita suke koyarwa ba. Nesanta kanka da kai da su da sauraron wa'azuka irin nasu ne ma ka zama a yanda kake. Wataƙila da a ce kana bin hanya irin tasu, da ka sha daga irin tarbiyyar su, za a ji kana karanta ayoyin Qur'ani da hadisai ne, za a ganka a gurare na ayyukan alkhairi ne. Da haka ta kowace fuska babu wani yabo da kai wa 'yan ɗariƙa a nan, babu kuma wata suka da kai wa 'yan izala. Ka soki 'yan ɗariƙa ta inda baka zato, ka kuma yabi 'yan izala ta inda baka zato. Da wannan ne nake kira ga sauran mutane, wajibi ne mutane su gane cewa darajar ilimi da darajar addini daraja ce ba karama ba. Wannan a kowane ɓangare kake, kai dan Tijjaniya ne ko kaja ko ma wani ɓangare kake, ɗariƙa kake ko ɓangaren izala ko ɓangaren shi'a ma kowanne ne, wajibi ne mutane su gane cewa ilimin addini yana da tsada, ilimin addini yana da daraja, ilimin addini ya fi gaban wasa. Ko da kana da saɓanin aƙida da wani, to ka kiyayi ya fito ya ci mutuncin wani malami, ka riƙa alfahari da abin da ya cin mutuncin malamai, ko ya ci mutuncin wata ƙungiya, ka riƙa alfahari da hakan, domin shi ɗin ba ahalin ilimi ba ne, ba kuma magana ya ta ilimi ba. Yin alfaharinka da hakan yana nufin kai ma baka da ilimi, ko kuma ka san kana da ilimin amma san zuciya rufe idan ka jahilci ilimin. Wannan kuma zai buɗe ƙofar jahilai su shigo su riƙa magana akan malamai, ba wanda ya sai kwaɓe su. Da haka muna kira ga ɓangarori na ƙungiyoyi gaba ɗaya, ya kamata ku riƙa taka birki ga wani jahili in ya fito ya alakanta kanku da kansa da ku a lokacin da ya jahilci ko ya wauta. Wajibi ne ku fito ku barranta kanku da shi, kuma nuna rashin jin daɗin abin da ya wancan ɓangaren a matsayin ɓangaren da ya soka ɓangaren ilimi, shi ko ba ahalin ilimi ba ne. Wannan nasiha ce ta gyara kayanka idan kunne ya ji jiki ya tsira.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.